Barkewar cece kuce tsakanin malamai game da kiran wanda ba musulmi ba kafiri. Hakan ya biyo bayan maganganun Sheikh Sani Yahaya Jingir a siyasance, inda ya jaddada niyyar Muslim Muslim da furta wasu kalamai da Kiristoci suka fahimci cewa ya kira su da suna kafirai. Wannan ya raba kai, ya janyo martani daga bangarori da ma. Sai dai wasu waɗanda suke da fahimta ta cewa ba za a kira wanda ba musulmi kafiri ba idan ba pagan ba ne, ma'ana yana da nasa addinin, ba a ce masa kafiri. Sun taso da shubuhohi da maganganu akan hakan, wanda hakan ya sa Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya ba da amsa, duk da cewa bai goyi bayan maganganun Sheikh Sani Yahaya Jingir ba. Yana kallon siyasar Najeriya siyasa ce da aka gina ta akan yancin musulmi, Kirista da wanda ba musulmi ba. Kawai abin da ake buƙata haɗin kan ƙasa don ƙasa ta zauna a lafiya. Tsarin shari'ar addinin musulunci zaman kansa yake, yana da nasa ƙa'idojin, ita ma dimokuraɗiyya tana da nata ƙa'idojin. Cakuɗa abubuwan guda biyu kamar ɓata sunan addinin musulunci ne. Wannan ita ce matsayar Sheikh Abubakar Muhammad, Dr. Ahmad Mahmud Gumi hafizahullah. Sai dai batun kiran wanda ba musulmi ba kafiri, shin wannan daidai ne ko ba daidai ba ne? Gabanin saka muku tsokacin malam, bari in muku shimfiɗa da wasu kalmomi masu muhimmanci waɗanda za su taimaka wajen ku fahimci abin da malam yake nufi. Kalmar alkufru a Larabci ma'anarsa shine as-satr wa taghtiya, rufe abu. Akan ce kafara shay'a a Larabci, ana nufin ya rufe abin. Shi yasa ake kiran manomi da alkafir, ake kiran manoma da alkuffar, ake kiran wato kuffar manoma da kuffar, kamar da Allah ya ce a ajabal kuffara nabatuhu, wato shukar da suka shuka ta ba wa kafirai mamaki. Kaga a nan sai aka kira kafirai ana nufin manoma. Wannan fa a wajen Balarabe kenan, amma a Larabci a shari'a yana da nasa ma'anar. Daga cikin shawahid na ma'anar alkufru a Larabci, maganar Khansa yanda take ban dan uwanta Sakar, tana cewa ya alu tariqa matnihi mutawatirun fi lailatin kafaran nujuma gamamuha, ruwa yana bin gadon bayansa. Sai ta ce fi lailatin kafaran nujuma gamamuha, a daren da wato hadarin daren ya rufe taurari. Haka sai ta ce kafaran nujuma. Da haka kalmar alkufuru a Larabci ma'anarsa shine rufe abu da yanda ba za a gan shi ba. Domin sai aka kira waɗanda ba musulmi ba da kafirai a musulunci? Saboda ma'anar kufuru a musulunci shine diddul iman, kishiyar imani. Wato mutum ya ƙi imani da Allah, ya ƙi imani da manzan ɗaya daga cikin manzannin Allah, ko ya ƙi imani da wani abu wanda sai an yarda da wannan abin sannan ne mutum zai kasance musulmi ko zai kasance daga cikin mabiya Allah subhanahu wataala. In ya ƙi yarda da ɗaya daga ciki, ya tashi daga sunan musulmi ko ya tashi daga sunan mabiya Allah ko ma mabiya annabawa gaba ɗaya. Ko da ku hakan yana nufin ya ware abu ɗaya ne. Misali, wanda ya yarda cewa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne amma bai yarda aljanna gaskiya bace, kafiri ne. Wanda yadda Annabi aljanna gaskiya ce bai da wuta gaskiya bace, kafiri ne. Wanda da Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne amma ce shi bai da Annabi Isa ma'aikin Allah ba ne, kafiri ne. To da wannan ne wanda ya yarda da Annabi Isa ma'aikin Allah ne da wata ma'anar ta daban cewa dan Allah ne, wannan shi ma wani nau'i ne na kafirci mai zaman kansa, tare da kuma kin yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafirci ne mai zaman kansa. Da wannan duk wanda yake ba musulmi ba, misali ya ce shi Kirista ne, ya haɗa sifofin kafirci guda biyu. Na ɗaya, jinginawa Allah kishiya, ya yi shirka ta yanda yake alakanta Allah da sauta Allah yana da mata, yana da ɗa. Wannan a musulunci da ma gaba ɗaya addinin da Allah ya saukar har tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafirci ne, domin mai da Allah ya koma kamar bawa ne. Allah kuma ba abin da ya kama da shi, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Wannan kafirci ne mai zaman kansa. Sai kuma kafircewa manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ma kafirci ne mai zaman kansa. Don haka wanda yake Kirista ne a addinin musulunci shi ya fi cancantar ka kira shi da suna kafiri. Ko da yake wanda bai yarda da akwai wuta ba ko aljanna ko lahira, shi bai ma da samuwar Allah ba, shi ma kafiri ne. To amma dai ba shakka da wanda yake Kirista da wanda yake cewa shi bai da ma akwai Allah ba, duka sunan su kafirai a addinin musulunci. Me yasa aka kira su kafirai a shari'a? Me alakar ma'anar shari'a da ta Larabci? Alakar ita ce, idan ya kasance ma'anar alkufru a Larabci shine rufe abu, to shi kafiri ya rufe ni'imomin Allah, ya musanta su kamar bai san da su ba. Ta za a yi kai da kanka ka san cewa Allah ne ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicce ka? Duka wani Kirista ko ni hatta su Abu Jahal, amsar su shine wa ya halicce ku? Allah ne. Wa halicce sammai? Allah ne. Wa ke saukar da ruwan sama? Allah ne. Wa ke fito da tsirrai? Allah ne. Amma kuma sai suka tafi suke bautar wannan sa. Kaga a nan kamar suna musanta waɗannan ni'imomin da suka yi kirari da su. Haka zalika wanda yake cewa bai yadda akwai Allah ba, ga ni'imomin Allah nan bai da shi, yana lumfashi, ga lafiya Allah ya bashi, ga ruwa Allah yana sauka masa, ga dare da yini suna jujjuyawa. A ko da yaushe a cikin ni'imar Allah yake, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Duka waɗannan ni'imomin sai kafirce musu, sai yake cewa ma babu Allah. Sai aka wulaƙanta shi ta hanyar jaraba, sai da ya ɗauko wani wulakantaccen abu sai ce shine abin bautarsa, ya sassaka gunki Ko ya riƙa bautar bera, ko ya riƙa bautar kare, ko ya riƙa bautar saniya, duka dan Allah ya nuna musu cewa sun ƙi share masallaci sun tafi ta kasuwa. Da haka wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Idan alƙiyama tashi, waɗanda suke kafare a wutar jahannama za a tattare su, sawa'un sun ce ba su yadda akwai samuwar Allah ba, ko sun yadda akwai samuwar Allah amma kuma sun kafircewa ɗaya daga cikin manzanni. Da haka a riƙe wannan, ba a cewa Kirista kafiri kawai dan wato shi wannan Kirista ɗin an tsane shi ko ana so a ware shi ba. An faɗa ne saboda wannan shine hukuncin da Allah ya masa a cikin Alkur'ani, Annabi ya tabbata masa. Hatta a maganin Annabi Isa da dukkan manzanni sun tabbatar da duk wanda ya ɗaya daga cikin manzanni ya ce bai da ɗaya ba, kafiri ne. To wannan shine shimfiɗar da zan yi wacce za ta taimaka fahimci maganganun Sheikh Abubakar Muhammad Gumi hafizahullah. Da haka wata lokaci ba, bari saka muku jawabin sa wanda ya a cikin akalla kimanin minti 7.
Yanzu mun zo wani zamani wai Allah ya ce akwai kafurai, akwai mumunai. Mun zo wani zamani wanda ma ana so musulmi a hana shi ya ɗaura akwai kafuri. To ni ba kafirin yake bani mamaki ba, musulmin. To mun san cikin musulmai ma akwai mumuni, akwai mai kuma munafuki. Yanda Allah kasa mutane, minkum kafirun wa minkum mu'min, akwai kafiri, akwai mumuni. Wannan kafiran nan su ne wanda ba su yarda da Allah ba, ko sun yarda da Allah amma ba su yarda da wani daga cikin annabawan Allah ba. In sun raba ɗaya daga cikin ɗayan annabawan Allah, to wannan kafirai ne. To cikin kafiran nan akwai kafiri zahiri, akwai kafiri baɗini, amma duk kafirai ne. Kuma kowane Allah ya ce mana ga mu'amalar da za mu yi da shi, duk Ƙur'ani ya bayyana. Kafiri baɗini shine wanda ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kun ga ya zama musulmi ko? Amma duk da haka kuma a wani fuska kafiri ne, domin munafiki ne, bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba, amma yana tsoron musulmi sai ya zo ya saka rigar musulunci. Wannan za mu mishi mu'amalan musulmi, amma kuma za mu kausasa mishi magana. Allah ya ce wa qulu fi anfusihim qawlan baligha. Kullum munafiki ba a sassafta mishi magana, sai an ba shi maganan da za ta ratsa kanshi, ba a sassafta mishi wurin magana, amma da lisan, da harshe ake yi. Su kuma kafirai wayanda ba su yi ikirarin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, su ma sun kashi. Na farko su ne ahlul kitab, wanda suka ƙi yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake gaya mana lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum albayyina. In bayyana ta zo, shine Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba su da wani hujja, sun zama kafirai. Duk wanda bai yarda da annabi ba kafiri ne, ahlul kitab. Sai dai wurin mu'amala Allah ya muna sauƙi mu'amala da su cikin hanyar uslubin kuma jawo su da kwaɗaitar da su da kusantar da su zuwa ga musulunci. Ku ci abincinsu, ku yi auratayya, ku aure matansu, kuma ku auri matanku. Eh? To yaushe za ka ɗora diyarka inda za ta je ana za kun san wani abu da su ba sa jin kunyan zagin annabawa, balle Yahudu da ma suke kashe annabawa. Yahudu da suke kashe annabawa, ba wai mu muke cewa ba, yana ma cikin littafin su suna kashe annabawa. To wayannan ne zaka ba dan diyarka dan ka zagin manzo Allah alaihi salatu wassalam? Shi yasa aka hana su. Sai kuma akwai zanadiqa, zindiq, akwai dahariya. Su suna tsammani kawai mun zo ne mu ci mu sha mu mutu shikenan, ba wani ba'ath, ba wanda zai tada mu.
Dukkan su dunkulansu da munafukan dukkan su kafirai ne, sai dai mu'amala daban-daban. Munafiki ba a fito da takobi a yaƙe shi, sai a bar shi cikin musulmi, yana ƙara yawan musulmi domin ya riga ya karye, ya yi kalmar shahada, ya bi musulmi. Shi yasa wata rana Huzaifa bin Yaman ya ji wani sahabi yana roƙon Allah ya halaka munafukai, domin lokaci daga baya bayan annabi munafukan yawa suka yi, har shi Huzaifa ke cewa da munafukan da har sun fi alheri akan na zamanin sahabbai, domin na da suna ɓoyewa, na lokacin sahabbai suna me? Bayyanawa. To yau da Huzaifa zai zo, ba wai suna bayyanawa ba ma, har kuma yanzu mumuni ne ke ɓoyewa. In kana da imani yanzu sai ka ɓoye shi, ko ina kake sai ka ɓoye imaninka, domin su ne kawai sai ka biyan da suke so. Yani kalmat kafir ta zama ma bala'i da musiba. Wai wasu suna ganin wanda ya ce kafiri, kamar yadda Allah faɗa a Kur'ani da sunna da komai da malamai, yanzu wani nan gaba ma wai wani yana cewa musulmai ne fa, wai a hana faɗan kafiri. To me za a ce? A sai a ce musulmai da wa'anda ba musulmai ba, wace afsahu min Allah wa rasulihi wal mu'minin, ya fi kowa fasaha. Yadda muka lalace. In ba ka so a kira ka kafiri, ka me? Ka musulunta, shikenan. Sai wani ya ce, to ai kuma ana kiran ku aboki, ana kiran ku gambari. Ni ɗin nan ci gaba da kira na aboki, ba zan damu ba. Ni ɗin nan ci gaba da kira na gambari, ba zan damu ba. Ni ɗin nan duk wani suna ka ci gaba da kira na da shi, ba zan damu ba, akan abin da Allah ya kira wanda ba su imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kira su kafirai, wai ni in canja abin da Allah da manzon shi da malamai suka faɗa, in canja wai dan ka kira ni aboki? Ci gaba da kira na abokin mana, aboki ba komai ko? To kamar da ka ce la kafara, wai nan sai mu ce a'a, sai dai wayanda ba musulmai ba, ka ji su. To wayanda kafirai ne suka zo suka yi wani ya gama ta shi, ba ruwanmu da su, amma in sun zo suna neman hukunci sai mu yi.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.